Shi wanda kace halittarsa ba ta da kyau, shi ne mistake kake nufi ko wanda ya halicce shi? Kaga fasara ai ba fasara ba za ta yi ba ai ko? Amma an gane karatun ai ko? To ka gan akwai aqida, muna da tauhidi, duk wani ba za su same shi ba. Nan muna da tauhidi, ku zo gari ɗaya tare da ɗan uwanka, ƙasa da shekara ɗaya ku fara sana'a, Allah ya tara masa jari, yana da miliyoyi na jari, kai kuma har yanzu baka ƙulla komai ba. In akwai tauhidi ba za a samu saɓani ba. In babu tauhidi fa, sai ka ji an fara wani abu, ka fara masa hasada, kuma ka fara tunanin kai ko wani ne jefe ka, ko wani ne ya maka. Ka gani? Inda tauhidi kana kasuwanci, wani zai kasa kaya kusa da kai na ciniki, ba za ka damu ba. Ka san rabonsa ne yake ci tun kana ciki ko tun yana ciki, wata 4 Allah ya rubuta masa zai samu. Domin yana kana damuwa. Amma ka rubuta jefe-jefen da ake ma juna yau. Jefe-jefe. Ta zuwa gidan boka ana jefe-jefe. Saboda ba tauhidi. Haka, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikuna. Haka Allah ya ce. Mafi yawancin mutane ba su yi cikakken imani ba. Mafi yawancin mutane ba su yi cikakken imani ba. Abdullah bin Mas'ud ya taɓa ganin wani mutum ya ɗaura zare a wuyan shi. Ya ce, "Wannan fa?" Ya ce, "Ai maganin baki ne." Sai karanta wannan aya. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Allah ya gaskiya. Ya ce mafi yawancin mutane ba su yi cikakken imani da Allah ba. Sai an nan taɓa shirka ɗin nan ne. Sai an nan taɓa. Allah ya kare mu da taɓa shirka. Saboda haka al'amarin sai an nutsu. Sai an nutsu. Abu na biyu wanda ake samu a zauna lafiya shine sanin lahira. Imani da ranar lahira. Idan muka yi imani, cikakken imani da ranar lahira, Allah ko naira 10 wani jefar ba za ka ɗauka ba. Wanda ya jefar ma, ka ga tsintuwa a kan titi, ba za ka ɗauka ba. Ballantana kuma a ce ka sa hannu a aljihun wani ko asusun wani ka ɗauki kuɗinsa. Duba matasa a yau, ba sa son su yi sana'a, amma suna son su yi arziki. Suna son su ji daɗi. Da mutum ya je sana'a, gara ya koyi yadda ake shiga asusun mutane ana sata. Ba shi ne matasa suke yau ba? Da yaro ya je sana'a, daɗi yake so ya ci. In a sana'a ne, shekara nawa zai yi bai samu jari ba. Sai koyi yadda ake sata. A shiga asusun mutane a yi sata. Wani dattijo kwanaki ya bani tausayi matuƙa. Muna sallah da shi nan galibi, ya tsufa mutumin. Ma'aikaci ne, ya yi ritaya. Aikin ba na gwamnati ba, aikin kamfani ne. Julius Berger, bawan Allah nan, yasa Allah shi san bayinsa. In ka gan shi, sai ka ɗauka bai san komai ba, abin da sani. Ashe yana da wani abu a ran shi, yana son ya gina borehole a rayuwarsa. In ya mutu, ya zama shi ne sadakatun jariya ɗin shi. Wallahi, mutumin Edo State ne. Kwanan nan ma ya koma yanzu kamar wata ɗaya kenan, mun yi sallama da shi, ya koma gida gaba ɗaya don ya ritaya. Kuɗin da ya tambayi masu borehole, nawa ne za a haƙa mishi borehole a ƙauyensu, ya samu a ƙauyensu ana shan, ana samu, ana wahalar ruwa, sai su shiga abin da zai samu lada. Ya dinga tara kuɗinsa kaɗan, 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 kaɗan yana tarawa. Da ya ga suka kai miliyan 1, sai magana da masu borehole.
Suka ce masa miliyan 1.5 za su masa. Sai ce to shi kenan, bari ya ci gaba da tara kuɗi. Ya tara kuɗinsa sun kai miliyan 1.5. Ya zai cire kenan ya aika masu bohol, ya je samu an kwashe kuɗin a asusun banki.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi. Nan ƙasa da wata 2 ya zo min bayani a nan. Malam, kaga halin da nake ciki. Kuma abin takaici ban karɓi numban shi ba. Wallahi tallahi. Eh, ban karɓi numban shi ba. Da ta yi wani suna da hanyar da za su sai masa burin, cika masa burin shi. Ya ce masa ka kwantar da hankalinka, Allah ya ga niyyarka. Ladan bohol ka samu. Duk ladan da mutum yake samu a bohol kai ma ka samu. Ka kwantar da hankalinka. Shi wannan ɓarawon shi ya cuci kansa. Ya ce damuwarsa mutanensu, shi ma zai koma ƙauye ya zauna yanzu, kuma ga shi ba su da ruwa. Allah shirya da mu.
Amin.
Ka duba yaran da yara suke shiga asusun mutane suna sata. To wannan in akwai sanin lahira, duk irin wannan ba zai faru ba. Ba zai faru ba. Wannan kenan. Malaka.